Karatun tauhidi ake. Wallahi da yawan muna zaune ana bayani akan wa'annan al'ayatul kauniya din. Da yawa suna cewa imanin mu fa yana karuwa, muna kallon azama ta Ubangijinmu, muna kallon girman isar Allahnmu. To wannan karatun, a asalin karatun tauhidi, shine abin da Allah ta'ala ya ajiye mana, shine hanyar da zaka nusar a ba da gaskiya. An ka tafi wa'azi America, ka ce ka kawai ka fara wa'azi, Allah shi ya sama, shi ya ƙasa. A to ake a ƙasa kake, baka taɓa zuwa saman ba. Sanurihim ayatina ko fil afaqi. Allah ya ce wanda yake so ya san ne ya tashi ya je sama, a nan ne za ku san ni wane. Kuna takuri akan planet ɗinku, kuna ganin cewa tun daga nan malamin da yake karatun akwai bangon, yake da karatun akwai bangon duniya. Shi a tsammaninsa akwai wata katanga tana nan, nan ne bangon duniya, aka je an je ƙarshe. Yaushe kake tsammanin cewa zai gamsar da baturen da ya bar duniyar wata ya koma duniyar rana? Research ɗinsa ta ya zai gamsar da shi? Abin da nake so in isar mana, yan uwa, a fahimce ni da Hausa, shine malam yana cewa Turawa sun ce ma'aikin Allah idan ya zo zai iya warwarewa matsala. Yanzu ne yasa ba za a iya warwarewa matsalolin rayuwa gaba ɗaya ba? Annabi ya bar mana kayan malalata aka samu cikin al'ummarsa, inda aka yi driving ɗin al'ummar idan a Halifa Allah ya kara masa yadda, amma zuwa za a yi diwani a yi zikiri. Abin da nake so mu fahimta da kyau ana taraja da takalluf na al'ummar musulmi a yau ya biyo bayan gajiyawa ne, ya biyo bayan gajiyawa ne. A ɗaliban da suka yi karatun sciences, ba ma taɓa ji cewa wayannan mutanen yake ne daga cikin suna zuwa cewa muke a 'yan boko sun zo, ko cewa za mu yi ɗan boko sun zo. Wanda ya je kanta social sciences, a tsammanin mu ba shi da gudunmawar da zai bayar a cikin al'umma, shi ma sunansa ɗan boko. Ba a mun afuwa ba, ba ina nuna malamin addini bai isa ba ne, amma ni abin da nake so na faɗa wa duniya ta fahimta gaba ɗaya, ƙwararren masanin kimiyya nan ba ta ɗaya a duniya sayyidina Rasulullahi. Na faɗi wannan, na faɗe ta ba ɗaya ba, ba biyu ba. Dukkan mutanen da aka je sun ba da gudunmawa a wajen ci gaban kimiyya, wallahi suna da asali da makarantar manzon Allah. An yi Isra'i da Mi'raj. Iya karatun da yake cikin Isra'i da Mi'raj, sai da manzon Allah ya bar universe. Ko? Sai da ya bar universe gaba ɗaya. Ya fita ya bar cikin universe. Kai fa akwai karatu da yawa a kanka. A da wace oxygen ya tafi sallallahu alaihi wasallam? Ya kere duk inda zai samu wani sinadari da zai sha iska ya aka ya wuce. Irin tasawurat na manzon Allah akan wayansu al'amura, shi fa ya je ya gani, ya hau kan watan nan. Waye ake magana wata kusa kusa nan? Ya gama da zancensa, ba rana ba, ya san da ke cikin ranar. Ya gama da duk taurarin da galactics ɗin nan, ba wacce manzon Allah bai taka ya wuce ba. Duk karatun kimiyya da za a yi har alkiyama ta tashi, yau dai duk abin da mai bincike zai faɗa, ina ne iyakar universe, in nawa ne adadin planet ɗin nan, zai yi ta ma karatu, zai ce ma yana hasashen kaza, trillion kaza, biliyan kaza, agu kaza, iyakar abin da zai yi kenan a nasa karatun. Amma sayyidina Rasulullahi ne ya zo mana da cewa ku bar ganin taurarin nan suna nan, akwai karatu a wajen. Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Allah ne yake faɗa, ina rantsuwa da yadda na aje wa'annan taurarin da kuke gani. A zamanin da aikin taurarin nan kawai a kama hanya, in zan tafi Haɗeja sai in ce tauraruwa kaza ce za ta raka ni, in na bi ta har Haɗeja. A wannan karnin ba za ta kai ka wani gari ne? Ba wannan magana ake ba, wannan magana ake ba. To wai me ya faru? Me ya faru a al'usurul wusta al'ummar musulmai? Ba da misali da Jabir bin Hayyan. Yanzu zamani ne na kimiyya, kamar yadda na faɗa, ɗan sciences muna ganin bai da alaka da karatu na addini, amma asalin ya za a bi Tsarin experimental method, almanhajin tajribi, a shiga laboratory a yi bincike, a gano kaza, a ciro kaza. Malaman musulunci su ne mutane na farko. Jabir bin Hayyan ya fara. Jabir bin Hayyan ya kirkiri ilmul kimiyya wanda aka fi sani da alchemy, aka dawo na cewa ilimin chemistry. Wanda ya samar da wannan ilimin, ya ba da gudunmawar samar da shi, musulmi ne ɗan uwan Jabir bin Hayyan. Idan ka tambaye shi tarbiyyar ilimin nan naka da ka samu, da yadda har ka zo ka fara ganowa elements da sauransu, waye ya koya maka? Zai ce maka ni wanda ya dora ni akan wannan tsarin Imamu Ja'far Sadiq ne. Shi wane ne ya dora shi? Zai ce ma babansa Muhammadu Bakir. Shi waye koya masa? Zai ce ma babansa Aliyu Zainal Abidin. Shi kuma waye koya masa? Zai ce Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein zai ce maka kakana manzon Allah ya koya min wannan. Wane ne uba na hadara kenan a duniya? Wane ne ya gina civilization da yau idan ana so a zagi musulmi da wannan zagin ake? Ana magana akan civilization, za a fara taɓa musulmai. Ku da ba ku iya komi ba, ba za ku iya sana'anta komi ba, ba za ku iya ƙirƙirar komi ba. Duka wai me ya janyo? Da Allah zai saukar da ayoyi, farko ayoyin da suka fara sauka cikin Alƙur'ani sun yi magana ne akan natural sciences, social sciences, da kuma magana akan philosophy gaba ɗayansa, ilimi gaba ɗayansa. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, tauhidi. Khalaqal insana min alaq, evolution ne. Wannan ɓangare ne na natural sciences, an halicci mutum daga yambu. Iqra wa rabbukal akram, ishara ta Ubangijinka shine mafi karamci. Karamci yanki ne a cikin tsarin zamantakewa. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wato cika ma'anar wannan aya, ma'anar wannan ayar shine manzon Allah ya zo ya dabbaka a cikin al'umma, shine abin da ya zo ya dabbaka sallallahu alaihi wasallam. Social sciences, sai Allah ta'ala ya ce allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Me yasa bai ce allama al muslima ba, bai ce allama al mu'mina ba, sai ce allama al insana? Yace mutum, dan ka gane idan ana maganar ilimi, to a wajen sayyidina Rasulullahi ba zama ake a duniya. Waɗanda suka fahimci saƙon annabi ta gaske su ne suka tashi suka haɗa ulum na duniya suka ƙara da nasu. Al-Khawarizmi, mun san gudunmuwan Khawarizmi. Kullum za a yi maganar Khawarizmi za mu ci. Idan mutum yana karanta mathematics, su ne dai karatun bokon da ake ta magana ko? To wanda zai karanta wannan fagen, wanda zai karanta wannan fagen, duk inda ya yi a duniya shi almajirin Kawarizmi ne. Kawarizmi ɗaya daga cikin ɗalibai ne da suka tasirantu da tsarin Darul Hikima, House of Wisdom, da su Ma'amun suka samar. Me nake so na faɗa ana? Tsarin lissafi da tasirin lissafi da yadda aka maida shi a yanzu, dukkan lissafin duniya a yanzu ya jingina ne da tsarin falsafar da aka gina ta Alkhawarizmiyat. Shine littafin da ya wallafa nasa Alkhawarizmiyat, wanda daga baya a Andalus suka canza sunan littafin, ake cewa waɗannan darussan Alkhawarizm. Daga baya aka koma ana cewa algorithm zuwa logarithm. Duka fa ishara ne zuwa ga sunan al-Imam Khawarizmi. Me yasa Khawarizmi ya samar da wannan tsarin lambobi da tsarin lissafin da kimiyyar lissafin? Duka ƙoƙarin su ƙoƙari ne na cewa ba zan iya fahimtar ayoyi kaya kaza da kaza ba. Akwai ayoyi yanzu da malam ya mana magana akan suratu Yusuf. Malam yana yayi karatu yana ce mana sura ce wanda idan ka ɗauko ta ta waliyai, saboda ta fito da hakikanin yadda tasirin mafarki yake. Amma idan ka koma tsari na tadabburi mai zurfi, in ka bar janibi na tasawuf ka koma janibi na mu'amala, to surar kuma tana magana ne akan economical sciences, tsarin tattalin arziki, kimiyyar tattalin arziki. Ya yi mafarki, prediction ne cewa ina tsammanin nan da shi, misali muna sa rai, ba ana wannan hasashen ba, A ce nan da shekara kaza ana tsammanin za a yi fari ko za a yi talauci ko abu kaza. Sai to ba yadda za a iya faɗa ku iya ganewa. Sai ya zo a surar sarki ya yi mafarki. Da sarki ya yi mafarki, dan Allah ɗan uwa, zan ba da isharar kawai, ishara kawai. Sarki ya yi mafarki za a yi fari. An gama fasarar mafarki. Farin nan za a samu abinci na shekara 7, za a yi fari na shekara 7. Annabi Yusuf sai ya ce qala ja'alni ala qada'il ard. Kuna so a fita a wannan matsala? Eh, to ku bani ni ne mai kula da taskokin ku, tattalin arzikin ku. To in ka zo a matsayinka na masaniya za ka yi? Sai ce to zan ba da wannan cewa ku yi noma shekara 7 ɗin. Tazra'una sab'a sinina da'aba ko fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. In kun gama noma ku bar shi a jikin zangarniyarsa. Kafin Annabi Yusuf ba a san wannan tunanin ba, cewa barin amfani a jikin zangarniyarsa shine abin da yake saving ɗinsa ya daɗe. Da haka yanzu calculation ɗin shine mutum nawa ne a garin nan. Ƙasar Misira gaba ɗayanta mutum nawa ne a ƙasar? Sai da aka zo da Annabi Yusuf lissafi. Ga adadin mutanen ƙasar nan. A kowace rana kwano nawa ake ci? Kwano nawa na alkama? Misali nake fa, kwano nawa na hatsi? Kwano nawa na kaza? Sai ya yi lissafi, kwano kaza ake ci a kowace rana. To, a cikin shekara 7 muna so a noma abincin da za a ci a cikin wannan shekara 7 ɗin ta abinci da kuma shekara 7 ta fari. Da sharaɗi, lissafin zai tafi da adadin 'ya'yan da ake tsammani za a haifa. Misali, yanzu akwai yara 'yan shekara 1 ba sa iya cin abinci ko? Next year za su fara cin abinci. To lissafin da Annabi Yusuf ya yi, har da adadin matan da za a auren, har da adadin matan da 'ya'yan da za a haifa, har da adadin abin da za su ci, har da adadin ba abincin 'ya'ya ba, hatta abincin dabbobi, sai da ya zauna ya yi calculation ɗinsa ya fidda al'umma nan a cikin matsala ta shekara 14. Wannan lissafin in aka barka ba wai ka yi na a barka ka yi lissafin kawai na shekara 2 a gidanka, ya za ka cire gidanka daga wannan ƙangin talauci? Wannan sura a cikin aina take? A Alƙur'ani. Me ake so a nuna mana? Ana so idan aka ce akwai azuma iktisadiya, zan dawo kan manzon Allah. Za ku je da manzon Allah ya yi implementing ɗinta a ƙasar da shekara 2 kuma ya yi nasara. Kai ya za ka yi implement? Akwai economical crisis, azamat iktisadiyya. Iktisadiyyan muna fuskantar matsaloli da yawan gaske. Ta ya za ka fita? Shi da abin da sura take koya. Amma da yawan mu ba idan muna karanta suratul Yusuf muna tunanin kawai soyayya, matar sarki ko tana son Annabi Yusuf, muna tafiya akan janibin Annabi Yusuf kyakkyawa ne, yan mata sun yanke hannu a kai. Shi yasa da yawa yan mata da samari kace wace sura ka musan tafsirin ta Qur'ani, zai ce maka suratu Yusuf, saboda kawai akwai wani janibi na soyayya da irin wayannan dai abubuwa yana so. Amma shi kuma Allah ba janibin su, a'a, ita kanta soyayya da duk wannan abin da ya faru ana so ne a kai ka zuwa ga ya za ka ɗauki ibra. Inna fi qasasihim la'ibratun li ulil absar. Mai hankali zai gane messages da suke cikin saƙonni na tarihin annabawa. To wayannan annabawan kowa akwai saƙo a cikin tarihinsa. To amma tarihin annabawa ya Ubangiji ya yi mana yawa. Idan muna so mu samu model na muzat, model mutum ɗaya wanda tarihin annabawan nan gaba ɗaya ya ɗabbaka, ya ƙara da nasa, ya sauƙaƙa mana tarihin yadda za mu yi aiki da shi, ya Ubangiji ya zami? Sai ya ce ula'ikan lazina hadallah fa bi hudahu muqtadi. To tunda haka suke so ya Rasulallahi, wayannan annabawan na shirye, na musu shiriya, ka tattaro shiriyar su gaba ɗaya ka ɗabbaka a cikin rayuwarka, sai al'ummar ka su yi kwaikwayo daga wajenka. Da haka idan muna so mu kalli model na muzat na rayuwar annabawa dukkansu, na tarihin nasara a duniya gaba ɗayanta, na tarihi irin na kyakkyawan tsari da zamantakewa a duniya gaba ɗaya, to mu koma tarihin sayyiduna Rasulullahi. Tattalin arziki, ai karewar rashin kuɗi Mutum ya taso da shi da jama'arsa su je garin da ko gida ba su. Hijira nake magana. Maza Allah ya zo garin Madina da shi da sa Abdurrahman dan Auf da sauran sahabbai, ba komai a cikin su, kowa daga shi sai rigarsa haka ya zo. Dan a nuna mana gayar kololuwa a cikin lissafin da labarin, an nuna mana Abdurrahman dan Auf shi da ya zo, zanin jikinsa ma ko rigar jikinsa ma guda ɗaya ce, haka ya zo garin Madina. Garin Madina. Amma Abdurrahman dan Auf ɗinan da ya shigo cikin garin Madina haka, mai manzon Allah ya yi? Duba mu a tarihi, tsammanin da muke da aka zo garin Madina manzon Allah abin da ya fara, ya kamata a zo a gina masallaci, a fara tunanin yadda za a je yaƙi, ba haka yi ba. Yana zuwa Madina abin da manzon Allah ya fara, empowerment. Mun zo ba mu da abinci, ba mu da gida. Mutanen Madina, ku ne kuke da abinci, kuke da gida, ya za ku yi da mu? To ya Rasulullahi, kai zaka faɗi yadda za yi. Sai ce duk mutum ɗaya ya ɗau mutum ɗaya, mutum ɗaya ya yi solving ɗin matsalar mutum ɗaya. Dan Allah ‘yan uwa, mu kalli wannan kissa. Mutum ɗaya ya warware matsalar mutum ɗaya. Mun ji strategy. Yana da ikon da zai ce Allah, kamar da kai wa mutanen Annabi Isa, mun yi hijira mun zo kuma gunka muka zo, muhajiran ilallahi wa rasulihi, tunda mun zo daga sama ana saukewa abinci. Yana da ikon da zai yi haka, amma ba zai yi ba. An zo an ce a maida ma dutse ya koma zinare, ya ce a bar shi a dutsensa, shi ya fi yadda ya yi wahala ya samu. Kaji an ce wata ran a gidansa an ci dabino an sha ruwa, wata ran kaji an yanka saniya, wata ran kaji an yanka rago, wata ran haka ne. Dan ka dinga ɗaukan model na rayuwa a cikin rayuwar manzon Allah. Da haka ne fara empowering ɗin sahabbansa. Kowa ya samu gidan da zai zauna, ya kowa ya samu gidan da zai ci abinci, to alhamdulillah. To nan dai kafin mu zauna mu ji tsari fa annabi, kafin mu zauna da mu da wasu mutane muke zaune, sai aka ce ya Rasulullahi, akwai wa'anda ba musulmi ba, akwai Yahudawa, akwai Nasara da dai sauransu, su ne a zaune a Madina da kewayenta. Sai ce to a kirawo su, da wanda muke addini ɗaya da wa'anda ba mu addini ɗaya, su zo mu taru a ɗaya. Aka taru. Me ka zo mana da shi garin mu? Ka kira mu ka ce mu zo. Sai ce a matsayin mu na wa'anda muke rayuwa addinin mu daban-daban, ai ya kamata a ce mun samu tsarin wata zamantakewa da ta haɗa mu. Tsarin zamantakewa, kai ba Yahuda ne, kai ba Nasare ne, kai ba ka da addini, kai mai bautar gumaka ne, to ku zo mu haɗu mana mu rubuta constitution na zamantakewa. Constitution na farko da aka rubuta kenan a duniya, shi ne ake ce mata Wasiƙatul Madina. Kar ka yi tsammani a cikin constitution ɗin nan an je batun ya za a gina masallaci ne ko kaɗan, ba ma zancen sallah, ba zancen salati. Abin da yake cikin constitution ɗin nan, ya za mu samar da tsaro, muna da matsalar tsaro, ya za a yi ka taimake ni, ya za a yi taimake ka mu samar da tsaro. Suka ce to mun yadda, a tsara. Aka rubuta yadda za a samar da tsaro. To muna da matsalar tattalin arziki, ya za a shigo da kayayyaki, ya za a kashe kayayyaki? Eh, kowa zai iya yin kasuwarsa. Banu Kainuka muna da kasuwa, wani ma yana da kasuwa, to ga tsarin kasuwanci da zai tafi. An yadda? Eh, an yadda. Haka aka dinga rubuta tsarin zamantakewa sai da aka rubuta shi gaba ɗaya. Ga mu nan mu al'ummar musulmi, ko ba wai tsarin zamantakewa, daidai da tsarin ibar kwatan unguwanmu ba mu da shi a rubuce. Ya za a ɗebe kwatar unguwa, ba mu da wannan tsarin, kwata fa kawai. Amma cewa muke da annabin rama, shari'a a hannun mu take, duk wanda yake so ya ga rayuwa ya zo wajen. Yana ake tsammanin cewa baturen da ya wuce batun kwalta ya koma batun yadda za a yi decorating gari, a ɗan sa fulawa, gari ya zama abin sha'awa, ya zo ya ga bola kaca kaca a cikin garin ko kuma a ce abin ka shari'a take yadda. Ta yaya? Ma'aiki da ya gama wannan, ana ginin masallaci. Ana gama ginin masallaci, maimakon ya fara tunanin buɗewa makaranta, sai ya ce musu, to yanzu ina ce kasuwa? Sai aka ce Banu Kainuka ita ce babbar kasuwa. A je a gano min shagunan na suwaye. Sai aka ce duk shagon da yake kasuwar, ya Rasulullahi, na Yahudawa ne. Sai ce to kafin kasuwa a ina ake samuwa ruwan nan mai daɗi? Suka ce ya Rasulullahi, ai babu ruwa mai daɗi sai ka je unguwar Yahudawa. Wani ba Yahuda ne ya haƙa wata rijiya mai kyau wanda duk garin nan ba wuri mai kyau mai ruwa irin nasa, don haka ba za a samu ruwa ba sai an je gun Yahudawa an siya. Sai manzo Allah ya ce to ni kuma yau ina so a ce ruwan nan ya zama ba ƙarƙashin su yake ba. Ba yaƙi za mu yi mu kwata ba.
Wane ne zai sayi wannan ruwan? Wa zai sayi rijiyar? Duk wanda ya siya, na lamunce mar gidan aljanna. Ku ji ba? Kaga duk abin da ka mallaka zaka je ka sayi menene yanzu?
Aljanna.
Aljanna. Amma kuma aljannar ana neman wani abu ne da za a kyautata rayuwar mutane. Ina so ne mu kula da strategy na Annabi. Sai na wasu mai ce gani yana zuwa je samu ya kuɗi, rijiyar nan zaka sai da mu? Yace ai ba zan siyar ba. Ka taimaka, ya lallaba shi. Nawa zaka siyar? Yace sai dai in sai da ma rabi. Kamar yaya? Yace yau ɗiba na, gobe ɗiban ka, yau ɗiba na, gobe ɗiban ka. Yace shikenan. To rabin anawa? Sai ce dirhami 8,000. Sai ce na siyar ma in ka siya. Sai ce na siya. Ya ɗau ya bashi. Sai na wasu sai ya zo ce ya Rasulullahi, an siyi biyar Rumata, an siyi wannan rijiyar ta Rumata, yanzu yaya za a yi yadda ka ce? Sai ce Usman, ai kai ka siya, ya ka ba da ita? Yace na ba da ita gaba ɗaya fi sabilillahi, tunda an ce za a ban gidan aljanna. Sai ce to an baka gidan aljanna. Ranar Usman idan ta yi, duk wanda yake da buƙatar ruwa a garin Madina, ba fa musulmi ba, ku ji tsarin Annabi, ba iya musulmi ba, duk mutumin garin Madina da yake son ruwa ya je rijiyar nan ya ɗeba, yau ranar Allah ce. Idan ranar Allah ta yi, sai a je rijiya a ɗebi ruwa wanda zai ishi mutane. Haka aka yi ta a ɗebi ruwa a zuwa aji. Ana nan, ba Yahuda ya fito tun safe har yamma. To kowa ya ɗebi ruwa jiya, me za ku yi da shi yau? Da haka tun safe idan mutum ya fito, shi ba Yahude, har yamma ta yi ba zai samu. Wannan abin sai ya dame shi. To ga halifa ya shigo.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha Alhamdulillah, a gurguje muna yi wa halifa barka da fitowa, Allah ya ƙara musu lafiya. A tun da halifa ya zo, zan yi ƙoƙarin kaiwa gaba, dama an ce in zauna ne har zuwa fitowar halifa. A Sayyidina Usman ya siyi bi'ir Rumata. Yanzu ji kalma guda ɗaya abin da zan ce, manzan Allah ya mallaki rijiyar garin Madina. Yanzu ruwa da za a sha a garin Madina ba a hannun Yahudawa yake ba. Strategy na ɗaya ya kauce. Amma da yaya aka ɗabbaka wannan tsarin? Manzo Allah cewa wanda ya sai rijiyar ya zo zan bashi aljanna. Daidai ne malami a unguwa ya ce wani ya zo ya yi abu kaza a unguwan nan, idan ya yi hadisi kaza ya ce zai samu abu kaza. Tsari ne na nusarwa da ilmantarwa da zai warware matsalolin al'umma. A ina ake siya da siyarwa? A kasuwa ta Yahudawa Banu Qainuqa. Manzo Allah sai ce a nemo mun wurin da yafi ko ina dacewa a yi kasuwa. Idan an kawo wuri sai ma ke ce bai yi ba. A kawo wuri sai ce bai yi ba. A ƙara kawo, sai da aka kawo wani wuri sai ce wannan yayi. Sai kira sabansa gaba ɗaya da sauran mutanen gari da suka yadda da shi ko da ba su shiga addininsa ba. Sai tafi da sandarsa mai albarka. Ya je tsakiyar wajen sai ya kafa sandar. Lafuza uku ya amfani da ita. Hazi ko haza suqukum fala yuntaqasanna wala yadribanna alaiha alkharaj. Ya ku al'umma, ga kasuwar ku, kar a ƙara tauye ta, kar a sa mata haraji. Kamar yaya? In za a je kasuwar Yahudawa, ka'ida in za ka shiga sai ka biya kuɗi, in za ka fita ma sai ka biya. Kuma duk shago a kasuwar nasu ne, babu wani balarabe da yake da wata dama da zai je ya yi wani shago, iya nasu ne kawai. Yau sai manzo Allah ya fito da tsarin da ake cewa free market economy. Ku shigo, ga kasuwar ku ta kowa ce. Wannan kasuwar ba wani wanda ya sai ce tasa ce, bai ce ga kasuwa ta ba, sai ce ga kasuwar ku. Wannan yasa kowa ta to ina da daman zo in kama shago kenan na yi shago. Sannan sai ce kar a kuskura a tauye ta.
Sannan kuma ban yadda a sa mun haraji a wannan kasuwar ba. Ana fara kasuwa sai kawai aka fara ɗebo kaya ana kawo kasuwar ma'aiki. Kowa sai ga to ga inda idan na zo zan siya, zan siyar, ba za a karɓi haraji na shiga ba, ba za a karɓi haraji na fita ba. Kawai sai mutane suka bar kasuwar Yahudawa suka dawo kasuwar manzon Allah. Sai ma'aiki ya kula masu kawowa kaya kasuwan nan mafi akasarinsu kuma a gehen har yanzu daga wa Yahudawa sai waɗanda ba musulmi ba. To ba shine anan ya fara zabarar da sahabbansa, sai ya ce Allah ya sa albarka a sammakon ku zuwa gona, wanda ya dasa wata zangarniya, wani abu ya fito a jiki, duk ƙwaya ɗaya in ta fito, in dai musulmi ya ci, to shi kenan zai samu sadaka ce a gare shi. A sai mutum idan yana noma, misali mu ce kamar aika ɗaya, kamar hekta ɗaya ta gona, sai ya ce to ai in na ƙara, na ƙara falalata, na ƙara rahamata, na ƙara sadakata. Sai suka dinga ninka production nasu, suka dinga ninkawa. Ma'aiki bai shekara 2 a garin Madina ba sai da ya ƙwace dukkan wata harka ta tattalin arziki. Idan a kasuwar mu ema ne yake sai da noti shekara 10 da ta wuce har bana shi ba strategy, ba tsari. Amma annabi mai tsari ne, annabi mai strategy. Kuma irin wannan tsarin ne abin da zan rufe kenan da shi Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim Yas da ya zo, manhajin da ya ɗabbaka kenan a cikin rayuwa. Duk da cewa idan muna magana akan shaksiyar Maulana Sheikh Ibrahim, irin dirasar da muke wa shaksiyar ma'aiki haka muke wa ta Sheikh Ibrahim. Muna kallon janibi na tasawuf ne, da janibi na martaba, da janibi na matsayi da kusanci da soyayya da dai sauransu. Amma alamiyarsa, alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna bal aljibala arumu li ridal bari linusrati dinihi wa ubrizu lil jil al jadidi misala. Wannan maganar lil jil har kar falsafa ta Marxism ko sai da Shehu Ibrahim ya magana akan ta, wa ma Napoleonin aw Lenin wa Markasin wa Markasin Karl Marx. Shehu Ibrahim yana magana akan Lenin, yana magana akan Karl Marx, wanda sai ka ce yanzu a ce dattijan da ya karatu a zaure har ya yi wayi wanda yake magana irin wannan. Me kake so ka nuna mana Shekul Islam? Sai ce ubrizu lil jilil jadidi misala, next generation, jil mai zuwa nan gaba. Ina ba shi misali, in ba wa'annan abubuwan ba ku tashi kun yi bincike cikin wannan ba, da matsala. Shi yasa da ake bayani ake cewa annabi ya warware komai, sai na ce eh, ya warware komai, amma mu da aka warware wa, shin mun ɗauki warware muna aiki da ita? Mun ɗauki addini nan warware matsala ne, muna bin sa sallallahu alaihi wasallama irin tsarin sa? Na faɗi cewa wa'anda suka saba masa iya ranar yaƙin Uhud, sabawa ɗaya ta janyo shahadar mutum 70. Ina kuma ga al'ummar da take rayuwa kullum a cikin saba masa sallallahu alaihi wasallama? Ba wani guziri da ya rage mana in ba makankame kaunarsa ba sallallahu alaihi wasallama da ma'abota soyayyarsa. Tunda halifa ya zo da wa'annan kalmomi, zan takaita. Duk shekara mu kasance a cikin alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.